Wasanni.
A yau ne za a kammala sauran wasannin mako na tara na gasar Firimiyar Ingila, inda za a buga wasa tsakanin Burnley da Crystal Palace, sai wasan Wolverhampton da za ta karɓi bakuncin Southampton. A sakamakon wasannin da suka gudana a jiya, Everton ta sha da ƙyar a hannun Fulham da ci 3-2. West Ham ta doke Sheffield United da ci 1 mai ban haushi. Leeds United da Arsenal an tashi babu ci. Sai wasan ƙarshe da aka buga wanda Leicester City ta kwashi kashinta a hannu a wajen Liverpool da ci 3 babu ko ɗaya. A sakamakon wasannin Serie A da aka buga a jiya, Roma ta cinye Parma da ci 3 babu ko ɗaya, sai Inter Milan da ta doke Torino da ci 4-2, Sassuolo ta casa Verona da ci 2 har gida. Dan wasan Barcelona Gerard Pique zai yi jinyar wata 3 zuwa wata 5 sakamakon raunin da ya ji a gwiwarsa. Pique mai shekara 33 ya samu rauni ne a cikin gwiwar kafarsa ta dama yayin wasan Barcelona da Atletico Madrid a ranar Asabar. Kazalika dan wasan Barcelona na baya Sergi Roberto shi ma zai jinya ta tsawon watanni 2 saboda raunin da ya ji a cikin cinyarsa. Idan muka tsallaka fagen damben gargajiya kuwa, a jiya ne aka yi wa Yaya Tarasa haihuwa ya kuma lashe babur a gasar damben Kano. Yaya Tarasa Guramaɗa ya yi nasarar doke Dogon Madawaki daga kudu. Sai dai Dogon Madawaki bai daɗe da fara damba ba, sai gashi a wasan ƙarshe ya kuma ƙare a matsayi na biyu tare da lashe ₦30,000. An kuma yi damben kasuwa inda Shagon Kudawa ya doke Autan Ali Kanin Bello. Damben manya ya gudana tsakanin Ebola da Ali Kanin Bello wanda suka yi turmi 2 ba kisa. An kuma karkare wasan ne da damben Shagon Mada da Dogo na Karkarna amma ba kisa.